Assalamu alaikum. Barkan ku da zuwa tasha tamu ta Kaita Online Tech, idan muke kawo muku duk abubuwan ci gaba ta fannin technology tare da online businesses. Idan wannan shine farkon zuwan kun tasha tamu, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun bidiyoyin mu da zarar mun ɗaura. Kamar yadda muka saba kawo muku bidiyoyi masu inganci ko masu ma'ana kuma wanda ake samun karuwa da su. So a yau ma mun zo muku da wani sabon platform ne da kuke gani gashi nan wurin mai suna a sama, wato Pingo Pro. Wanda wannan Fingo Pro application din kamar a ce dai platform ne shi ma wanda dai kun san cewa duk masu bibiyar wannan tasha tamu na san cewa yanzu sun fahimci me ake da platform. Platform kamar a ce wani dan abu website ne ko kuma in ce wani organizations ne za su zo su creating, wanda zaka zo kai ko kai investment ko kuma in sun kawo hanya ta free, wanda kamar a ce za ka yi referral ko kuma kai wani task domin su rinka baka wani commission, kai kuma kana cirewa idan ka tara daidai minimum withdrawal abin da suke buƙata. So wannan da kuke gani, wannan Fingo Pro din, shi ma dai gaskiya wani application ne mai kyau wanda na tsaya na duba shi kusan kwanuka 2 ko in ce 3, kuma na samu proof na withdrawal da yawa, kuma na tabbatar da cewa withdrawal din shi yana fita kuma yana shiga. So akwai da shi za ku san cewa idan za mu kawo muku abu a wannan channel tamu, muna tsaya mu tabbatar da gaskiya abu, sannan kuma muna tsaya mu tabbatar da shin in aka yi withdrawal yana shigowa, so wani lokaci yake ɗauka kafin ya shigo, ya yake shigowa da sauran komai da komai. So insha Allah a cikin wannan bidiyon shi ma duka sai da na tsaya na duba komai da komai na wannan platform din. Sannan kuma so abu da zan ga muku cewa idan mutum ya ga cewa zai iya investing, so yayi investing. Do ni dai ba investing ne ba. So idan kuma kaga cewa ba za ka yi investing ba, so ka tsaya ka bi ta hanyar da mu ma za mu koya maka, sai ka yi amfani da wannan hanyar, kai ma ka zo ka samu rabanka damun kafin su gane cewa ga abin da ake yi ana samu. So insha Allah a cikin wannan bidiyon zan nuna muku yadda za ka yi registration a cikin wannan application din. Bayan kuma ka yi registration, zan nuna muku ya za ka yi ka rinka yin task, wanda wannan task din idan ka tara kuɗi, duk task ɗaya za ka ga cewa za su baka commission ₦90, wanda wannan kuɗin in suka kai kamar kimanin 900 za ka iya withdrawal, wanda kuma za ka samu 800 da wani abu za su cire kamar irin charges ɗinsu da komai da komai. So yanzu za mu fara bidiyon, za mu shiga cikin Telegram channel namu. Na riga na aje link ɗin da za ka je ka danna ka registration. So shi yasa a koda yaushe idan baka cikin Telegram channel namu, ya kamata ka rinka bibiyar Telegram channel namu, saboda a koda yaushe a cikin muke fara sanya update kafin mu zo mu sanya shi a YouTube. So yanzu kai tsaye zan shiga cikin Telegram channel namu. Idan baka ciki, zan aje link ɗin Telegram channel namu a ƙasan wannan bidiyon, sannan kuma zan aje link ɗin registration na wannan application ɗin shi ma a ƙasan wannan bidiyon, wanda kai tsaye kana iya ka danna ka zo ka registration, sannan kuma ka fara following ya za mu task, ya kuma za a cire kuɗi bayan sun taru. So yanzu za mu shiga cikin Telegram channel namu, za mu ɗauki link ɗin domin ku ga ya za ka yi registration da kuma yanda za ka yi playing task and other things. So kai tsaye za ka ga cewa a nan wurin muna cikin Telegram channel namu, wanda zan aje link ɗin Telegram channel namu a ƙasan wannan bidiyon, wanda duk wanda baya ciki sai ya garzaya ya shiga ciki, saboda muna sanya update sosai. Idan ka lura a nan wurin, za ku ga cewa abubuwa ne da dama na ci gaba da kuma inganta harkokin online da sauran duk wasu abubuwan da suka shafi fannin technology. So duka a cikin wannan Telegram channel din muna kawo su. So kai tsaye yanzu za mu koma a domin ku ga ya za ka zo ka registration na wannan platform din. Kai tsaye kawai za ka ga cewa akwai link din a nan wurin inda mun aje shi, gashi nan wurin, wanda kawai da ka taba shi kamar haka, link din zai kai ka kawai a cikin browser ɗinka, ko kuma kai dai zaka zaɓo wacce browser kake so ka shiga kai amfani da ita domin kai registration. So da ka zo a nan wurin, za ka ga cewa gashi ya cika maka screen da abubuwa da yawa. So kada wannan ya tsorata ka, duka yan bayanai ne yan ƙanana ake da buƙata ka zuba, kuma wanda kana zuba wannan yan bayanan shikenan, insha Allah zaka shiga cikin wannan application din kuma ka je ka fara amfani da shi kamar yadda za mu nuna muku yanzu. So a nan wurin zaka cewa dama already sun sanya maka a abunan din Nigeria. So kai abin da ka yi a nan wurin, a nan zaka sami wacce number kake so kai amfani da ita. Number da zaka yi amfani da ita, dole kawai zaka fara sanyawa daga 0, kamar alal misali a ce haka wannan number ita nake son yi amfani da ita. So ba za ka sanya 0 farko ba, kawai zaka fara da mai number ta fara. In a ce 070 ne ko 080, zaka cire 0 ɗin farko, kawai zaka fara da wannan 8 ɗin. Idan 090 ne, zaka cire wannan 0 ɗin farko, sai ka fara da 9 kamar yadda kuka ga na sanya. So idan ka taho nan wurin, abin da zaka tsaya ka kalla da kyau shine wurin wannan recaptcha din, wanda wannan captcha din mutane da yawa suna samun damuwa a kan ta wurin in za su yi inviting ko kuma za su yi registration. So yana ba su matsala sosai sosai. So idan ka zo a nan wurin, kai za ka ga cewa gashi nan wannan, so ka tsaya ka kalle shi da kyau. Ka dai ga capital letters ne, so kai ma za ka zo ka taɓa wannan wuri, kai ma za ka sanya shi a capital letters. Alal misali kamar haka, za ka zo ka U, sai ka rubuta D, sai ka rubuta B, sai ka rubuta G kamar haka. So idan ka yi shi kamar haka, za ka ga cewa ka rubuta shi daidai kenan. So da ka yi wannan, sai kawai ka zo ka taɓa wannan wuri inda aka rubuta send, wanda wannan wurin shi zai baka alaman, ko kuma in ce zai baka daman ka tura verification code a cikin number ka wacce za ka yi wannan registration din. So kai tsaye kawai sai ka taɓa shi haka. So da ka taɓa haka, in dai ka sanya wannan code din daidai, za ka kawai ya ce maka "Send successful". So wannan number kawai ni random number ce na sanya, don haka code din ba zai shigo mun ba. So amma dai kai in ka tashi haka za ka yi, da ka tashi aka turo maka code din, sai ka sanya shi a wannan wurin verification code. So za ka rubuta shi a wurin ne. Bayan ka yi wannan nan wurin, za ka zo ka zaɓi password.
Nan ma ka ƙara maimaita irin password ɗin da ka zaɓa. Nan wurin ma sai ka maimaita ko kuma ka zaɓi wani password ɗin na daban, saboda su wannan password ne wanda zaka iya login a application ɗin duka da su. Wannan kuma password ne wanda idan zaka yi withdrawal, dole wannan password ɗin shi zaka sanya. To kaga kana iya kawai duka ka haɗa wannan password ɗinka gaba ɗaya, sai ka sanya su iri ɗaya idan platform ɗin ya baka kenan. So in ka sanya su guda ɗaya, ka riga ka tabbatar da cewa wannan password ɗin ga nashi, kuma sannan wannan password ɗin ga nashi. Kaga gaba ɗaya ka riga ka haɗe su. So idan ka taho ƙasa nan wurin kuma, za ka ga cewa nan invitation code ne, wato invitation code ne nawa, wanda shi za ka ga cewa constant ne, ba a canza komai. Kawai sai dai da zaran duka ka gama cikin information ɗinka, sai ka zo wannan wurin ka taɓa sign up. So da ka taɓa wannan sign up ɗin, insha Allah kawai in dai ka sa komai daidai, kawai zai kai ka kai tsaye a cikin platform ɗin, wanda zan koma yanzu cikin shi. Daga ɗaya kai ka zan nuna muku ya za ka yi verification, saboda idan ya kai ka, abu na farko abin da ya kamata ka fara yi shine ka fara yin verification. So zai buɗe maka kai ma na haka ma haka. Da ya buɗe maka, za a sanya maka 30,000, wanda wannan 30,000 ɗin kamar a ce ita ce ta free VIP, saboda suna da VIP ne kala-kala. Idan ka taho nan ƙasa, zaka cewa ga VIP ɗin su nan wurin. Zaka ga cewa ga shi nan wurin, wannan VIP ɗin current level kenan. Kaga free VIP kenan nake yi, wanda kullum idan ina yin task za su bani task guda 10, wanda suka bani task guda 10, sorry, guda ɗaya, za su ban order guda biyar ga nan wurin, wanda wannan order biyar ɗin duk guda ɗaya zan samu ₦90 da ita. Kaga ₦90 da ita, kaga a kullum ka samu ₦90 so biyar, kaga kusan kuɗin ka zai kama kusan naira, za kuɗin suna da yawa. So yanzu za mu je bayan nan wurin. Kaga idan kuma kana so kai joining VIP1, zaka sanya masa 10,000 ne. In ka sa 10,000, za su baka order 10, wanda shi ma dai tunda ban yi ba, ban san nawa ne ake samu ba a kowane ɗaya. Idan kuma kana so, shi ma nan wurin ga 30,000, zaka sa 30,000, kana VIP2 kenan, zaka rinka samun 12 orders, wanda shi ma dai gaskiya ban san nawa ne kuma ake samu ba tunda ba shi ne ba. Idan kuma ka zo nan ka sanya 80,000, za su baka 15 order, wanda wannan 15 order din shi ma zaka zo ka yi, za su baka commission. So sai dai ni gaskiya ban yi investing ba, dan haka kuma ban ba kowa shawara ya investing ba. Amma idan ka kai kaga cewa zaka iya, saboda kun san irin wannan platform din online din is a risky business, in kaga zaka iya, ba za mu hana ka ba, ba za mu ce kai ba, kuma ba za mu ce kada kai ba. So wannan kenan. So idan ka taho a nan wurin, da zaran ka gama registration ɗinka, ka gama komai da komai, kai tsaye abin da za ka yi, abin da farko wanda ya kamata ka fara yi, ka zo wannan wurin inda kuka ga na taɓa ɗin nan. Idan ka zo wannan wurin, sai ka taɓa shi kamar haka. In ka shigo nan wurin, za ka ga cewa akwai abubuwa kala-kala. So idan ka zo nan ƙasa kawai, gashi nan wurin za ka ga personal verification. Idan ka zo, sai ka taɓa shi kamar haka. In ka taɓa shi kamar haka, nan za ka zo ka zaɓi real name ɗinka. A wannan wurin za ka sa real name ɗinka. Alal misali, za ka sanya name ɗinka kamar yadda kuka gani. Zan sanya real name ɗina normal, lafiya lau. A nan wurin za ka sanya nambobin voters card ɗinka ko kuma national ID card ɗinka. So idan ka sanya sunan, ka tabbatar abin da suke jikin paper ka kuma shine nan wurin. Kaga nan zaka sanya real name ɗinka kenan, ka sanya national ID card ɗinka, saboda idan baka sanya daidai ba, ba za su maka verification ba. Idan kuma ba su maka verification ba, so ba za ka iya ka cire kuɗinka ba bayan ka tara. To kun ga abu na farko kuma abu mai kyau wanda ya kamata ka fara yi, da kayi registration, sai ka zo kai wannan verification ɗin, ka tabbatar da kayi successful. Kana yi successful, shikenan, ka danna submit, shikenan, sai ka koma baya. So da ka komo baya, zaka dawo nan wurin. Idan ka dawo nan wurin, za ka ga cewa a sorry, bari in koma wurin nuna muku inda zaka sanya bank account ɗinka idan zaka yi withdrawal. Kun ga zaka akwai nan wurin, zaka ga cewa gashi nan wurin account details. So in ka taɓa account details, kamar alal misali kamar nan wurin, za ka ga cewa nan yanayin da abun nan ɗinka ke shigowa ne, irin kamar in ce na yanayin yadda kuɗin ka ke shigowa a duk task idan ka yi. So za ka dawo baya. Idan ka dawo baya, a nan wurin za ka ga cewa akwai wani wuri nan wurin za ka ga an rubuta maka bank card. A wannan wurin shi zaka taba kamar haka. Idan ka taba bank card kamar nan, so sai ka zo ka taba nan, saboda ni na riga na sanya account number ɗina. Zaka zo ka taba wannan wurin inda aka rubuta maka add card. In ka taba nan wurin, zaka ga cewa ga su nan wurin bank list, zaka ga sunayen bankuna ne wurin. Real name shi kuma sunanka da kake amfani da bankin ka. Bank card account number nan kuma shine zaka sanya account number ɗinka, ba wai zaka sanya katin ATM ɗinka ba ne, no, account number ɗinka zaka sanya a nan wurin. Kuma contact number, number wayanka. A nan wurin zaka sanya wani abu na national ID card ID, wato nambobinka na national ID card. A nan wurin zaka sanya hoton national ID card ɗinka. Nan wurin sai ka sanya password ɗinka, payment password ɗinka, kamar wanda na gada muku a can baya. Da ka sanya shi kawai, sai ka danna wannan submit ɗin. So insha Allah kana danna wannan submit ɗin, in ka sa komai daidai, zai nuna maka successful. Kaga shikenan, kai adding katin ka. In ka tashi withdrawal, in dai ka yi verification da komai da komai, so kawai withdrawal za ka yi. So bayan duka ka gama wannan abubuwan, abin da za ka yi na gaba shine ga inda za ka rinka samun kuɗin nan. Za ka ga wani wuri an rubuta maka start making money. So da ka zo ka taɓa wannan wurin start making money, za ka ga cewa sun baka order guda biyar. So ni gashi na riga na yi guda huɗu. So wani lokaci za ka ga cewa in ka zo kana taɓa, za su rinka ce maka insufficient amount. So ka dan ba da lokaci, sai ka ƙara dawowa wani lokacin sai ka yi, saboda yanayin yanda network ɗin su yake. So shi yasa ake samun wannan damuwa. So yanzu kai tsaye kawai zan taɓa wannan wurin inda aka rubuta get order. Da na taɓa inda aka rubuta get order, kawai zai ɗanyi wannan abun. In ya ɗanyi wannan abun, zan ɗan bashi lokaci. Kun ga kawai ya nuno man nan wurin, gashi nan wurin cewa Commission ɗina zan samu 91 ₦91, saboda a koda yaushe yana karuwa kuma zai iya raguwa. So kai tsaye da na tashi kawai sai in daba wannan wurin confirm. So na taɓa confirm, kun ga cewa gashi nan get commission 91. Kun ga yanzu na samu 91. So shikenan, kawai yanzu ni na cinye a abin nan ɗina. Yanzu zaka ga ina taɓa, ba zan iya ƙara yin kuma wata order ɗin ba, shikenan, saboda na riga na cinye limitation orders ɗin da suka bani. So kun gani, no enough money. So kai ma wani lokaci zaka ga yana nuna maka haka, ko da baka yi order ko ɗaya ba, zaka ga yana nuna maka wannan not enough money. To kawai sai ka dan bashi lokaci, ka dan ƙara dawowa ka yi, insha Allah kawai zai ci gaba. So insha Allah a nan za mu kawo ƙarshen wannan bidiyon. Idan wannan shine farkon zuwan kana mu, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna alamun ƙararrawa domin samun bidiyoyin mu da zarar mun ɗora. Mun gode.